من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هدينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وأجارني وإياكم من النار. ‘Yan uwana, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 2 ga watan 6, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1435. Ƙirgen da sarkin musulmi ya amince da shi, wanda da shi muke ɗaukan azumi, da shi muke shan ruwa, da shi muke yanka a babbar sallah kenan. Amma na ji wasu suna cewa su a nasu ƙirgen 3 ne ga watan 6. Ban san a ina suka samo nasu ƙirgen ba. Yawa, dalilin da suke faɗa cewa wai jiya watan ya kama murjeji, wannan ba dalili ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce yana daga cikin alamun tashin alkiyama wata zai ringa kamawa, ko jinjirin wata zai ringa kamawa da ɗan girma ba kamar yadda aka saba da ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ba. Kuma ya kamata ya zamto mutum ba tufka da warwara a cikin rayuwarsa. In za ka amince da sarkin musulmi yau, to kamata ya yi ka shi kenan baka da matsala, ka amince da shi a azumi ma. Amma kada ya zamto kirgenka na daban, amma kuma idan azumi ya zo ka ce shi kenan sai a yi haƙuri, a somu yau mai sumun nas, wal fitru yau mai yafturun nas, wal adha yau mai yudahhin nas. Sannan kuma bature shi kuma kirgen watansa yau 3 ga watan 4 na shekara ta 2014 a jerin shekarun gumakan Girgori, shekarun lissafin 'yan albashi, shekarun da akan tuna su saboda akwai me ko kwanakin da ake ba a mance saboda mutum na lissafa kudinsa da su kamar kullum. Gashi Allah buwaye gagara misali, mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a cikin karatunmu na littafin Nabiyyur Rahma sallallahu alaihi wasallam a kuma masallacin Rahma da ke cikin garin Bauchi. Wannan littafi wallafar malamina, malaminku, malamin da yawa, Abu Abdurrahman a Shekhu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu wa ra'a. ‘Yan uwana, satin da ya gabata Malam Usman Ibrahim Suleiman Limamin masallacin bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi, masallacin Umar Dan Abdulaziz, ya gabatar da karatu. Kuma malam ya ƙarishe mana bayanin da malam ya ɗauko da alhini da malam ya yi ta yi na abin da aka jingina wa Nana Aisha, tsarkakekkiya, mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, matar manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Satukan da suka gabata kun ji dai irin halin da duniyar musulmai a wancan lokaci ta shiga, tun daga manzon Allah da gidansa da iyalansa, gidan Sayyidina Abubakar, gidajen sauran musulmai da ma garin Madina baki ɗaya, wanda a waɗancan sati an yi ta bayyana dalilin da ya sa munafukai suka ƙirƙiri wannan ƙissa, suka ƙirƙiri wannan labari, duk da cewa babu shi. Shi ya sa ma ƙur'ani ya sa masa suna al'ifku, babbar ƙarya, gundumemiyar ƙarya marar dalili. Yanzu mun kawo ƙarshen wannan labari. Malam zai sake dawo da mu baya, ya ce kun san amfanin karanta tarihi shine don a ɗauko izina, don a ɗauko abun lura, don a kwaikwayo wani abu, don a ɗauko darasi, ba wai kawai don a karanta a ce Allah sarki mutanen da ba. Malam ya ce durusun wa ibarun min hadithatil ifki, darussa da abubuwan lura a cikin wannan labari na ƙarya da aka yi wa Nana Aisha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun farko, tabri'atu sayyida Aisha radiyallahu anha min al-ifki bi qur'anin yutla ila akhir zamani. Barrantar da mahaifiyarmu, shugabarmu, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya bayyana komai saboda ƙaryar da aka yi mata, ya fito da komai ƙarara. Da me Allah ya yi bayanin hakan ne? Ta hanyar Alƙur'anin da ake karantawa har zuwa ƙarshen zamani. Mutum ba zai zamto ya haddace Alƙur'ani ba sai ya haddace wannan labarin. In kana karanta Alƙur'ani sai ka ci karo da wannan labarin. Ba ma guri guda da ayoyi suka zo a jere barjak har guda 18 inda kawai Ƙur'ani ke ba da kariya wa mutum ɗaya tak, ita ce na Aisha. Ayoyi 18. Kaga wannan ma wata falalarta ne. Ba kwa jin sahabi in wa sahabin da sunansa ya zo a Alƙur'ani har labari ake yi cewa shi ɗaya ne sahabi ɗaya tak tilo da sunansa ya zo Alƙur'ani, Zaidu. Falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha. Sayyidina Abubakar ake cewa shine ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya ambace shi da sunan sahabbantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa shi sahabi ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yanzu Ka'ab dan Malik, saboda ƙin zuwa yaƙi da yayi ba tare da dalili mai ƙarfi ba a yaƙin Tabuka, da ƙur'ani ya saukar da tubarsa, ba sai wannan labari ya zamto manƙaba, abin daraja ko da matsayi wa Ka'ab dan Malik ba. Yanzu ‘yan uwana, ai wanda Alƙur'ani ma ya ce sun yi abin da yake ba daidai ba, amma aka ce an gafarta musu, sai wannan abin ya zamto daraja gare su. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Sai Allah ce wallahu ghafurun rahim. Allahu akbar. Haka na ‘yan uwana, Nana Aisha wannan abin sai ya zamto daraja gare ta yadda ake labarinta. Ka san duk lokacin da aka soke ka, sai kuma ya bayyana wa duniya cewa ƙarya ne abin da aka soke ka, ba haka ba ne ba, sai ka ƙara martaba da muhibba ame a idanun mutane. Saboda haka in ma akwai wani kuma za ga ba a soke shi kai tsaye ba, amma dai labarin na yawo mai ƙasa ƙasa a cikin mutane.
Amma a soke ka kuma a barantar da kai, matsayin naka ya fitowa. Na biyu, anna hikmatallahi ta'ala iqtadat an yabzugha alkhairu min thanaya sharri. Yana daga cikin hikimar Allah, hikimar Allah ta bayar da cewa Allah yakan fitar da, yakan tsuro da alheri daga cikin tarikicen sharri. Abu ne wanda kake ganin sa gashi sharri ne, kamar ba shi da wani amfani kwata-kwata, amma sai ga a cikin wannan abun Allah ya dan tsirar da wani abun da yake kuma alheri ne, ashe ma abun da za a iya lura da shi. Faqad kana ibtila'u usrati Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anha bi hadith al-ifki khairan lahum. Familin gidan Sayyidina Abubakar, iyalansa, domin in an soki ɗaya daga cikinsu ai an soki sauran ne. Idan aka ce yau a gidanku an samu wacce ta yi cikin shege, abin ba a kanta kawai ya tsaya ba, sai ya shafi gidan ma. A ce eh, a wannan gidan ne, wannan gidan da aka cikin shegen nan, sai ka ji har ma gidan shi ma abin ya taba shi. Saboda haka wannan abin ya shafi zuriyar Sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa rahama. Wannan abun ga fili mutum zai ɗauka cewa a sharri ne, musiba ce, amma gaskiyar lamari alheri ne gare su. Haisu kataba lahumul ajra al-azim ala sabrihim wa quwwati imanihim. Saboda duk wanda Allah ya ɗora masa wata jarrabawa sai ya yi haƙuri ya jure, to wannan jarrabawa za ta zamto masa alheri gare shi. Sai wannan abun ya zamto alheri ne gare su saboda haƙurin da suka yi sun samu lada. Har Allah yake ba su haƙuri yake cewa la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku yi tsammanin cewa, kada ku ƙirga wannan abu a matsayin sharri gare ku, kada ku ringa tuna shi a matsayin sharri. Bal huwa khairul lakum, hakika alheri ne gare ku. A ganin ku ne kamar sharri ne, amma hakikanin lamarin alheri ne. Ta yaya ya zamto alheri? Ya zamto alheri ne saboda ya zamto ƙur'ani da kansa, Allah da kansa ya kuɓutar da ita, sannan kuma labarinsu ana karantawa cikin Alƙur'ani. Ai yanzu dan uwa, a ce akwai labarin ka cikin Alƙur'ani, ko da ya zo a matsayin burkila ne kai, amma ana faɗin labarin ka Alƙur'ani, ba za ka so ba? Saboda in Ƙur'ani ya ambace ka, wato tarihinka ya dawama har zuwa ƙarshen me? Har ƙarshen duniya. Ko da ce mu mutane ba ma damuwa da tarihinmu na baya, wanda kuma mai hankali kamata ya yi ba wai ya ringa kallon yanzu yanzu ba, hatta iyalan gidanka da kai kanka, kada ka yi abin da za ka cutar da labaranka bayan baka nan a duniya. Yanzu muna karanta labaran sahabban manzon Allah, sai ka ji baka san su ba, baka gan su ba, amma kana san su. Wasu mutanen kirki sai ka ji kana son su, kana ƙaunar su, amma ana tuno labarin Fir'auna sai ka ji Ramsis ibn Ris, sai ka ji kai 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 kai, Allah wadaransa. Ana tuno malamin nan dan Ba'ura ake ce masa ko Bil'ana dan me dan Ba'ura, in ya inganta ba, sai ka ji kai wannan malamin banza ne. Ana tunowa Abu Jahil, sai ka ji mai kai wannan mutumin banza ne. Saboda haka dan adam mai hankali ya kamata hatta bayansa ya ga ya sama wa kansa abin ambato mai daraja tun a nan duniya. Darasi na uku, ji malam, alhirsu ala sum'atil mu'minina. Ana so musulmai su ringa ƙoƙarin kiyaye mutunci da martaba da darajar 'yan uwansu mumine. Kullum kada ya zamto cewa da kai ake haɗa baki ko jawabanka suna taimakawa wajen zubar da mutuncin 'yan uwanka musulmi. Ka san wani kawai Allah Allah yake yi a kawo masa labarin banza, labarin da yake ɓatacce akan ɗan uwansa don ya samu damar isar da shi. Wa ala husni dhanni fi ma bainahum, ya kamata kuma musulmai su zamto suna da kyakkyawan zato a tsakaninsu. In dai mumini ne, haka ya kamata su zamto. Shi yasa ku gani waɗanda suka yi hali irin na mumine sosai, sai Allah ya kuɓutar da su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Qala ta'ala, Allah yake cewa laula idza sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ce Laula idza sami'tumuhu, laula idh sami'tumuhu, astaghfirullah, laula idh sami'tumuhu. Me yasa lokacin da wato kuka ji wannan labari ba ku zata wa ‘yan uwanku mumine alheri ba? Almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Ku ce kai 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 kai, wannan ai ƙarya ce a bayyane. Wayan ji Malam Bahaushe, da mai kama akan yi mai ota. Bayan da za a yi ka kalli gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce kuma daga can za a samu zina, wannan bai dace ba. Kai kai kai, wannan labarin banza ne. Yanzu ko da labarin gaskiya ne, sai a farko ka kore ka ce labarin banza ne, daga baya za a ce wa da lallai makareci ne? Abin da za a ce a'a, ya yi zaton alheri ne a farko, amma daga baya sai abin ya bayyana ba abin da ya yi zaton ba, sai zamto ya samu lada shi a farkon lamarinsa. Amma tun a farko idan aka zo aka ce kai kai kai, wannan haka lamarin yake, baka sani ba, a ce ma sai lamarin ya tabbata haka yake, ka samu lada? Baka samu lada ba, ka samu zunubi, saboda ka yi shaida kan abin da baka sani ba. Shine shahadatu zur, ka yi shaidan zur, abin da baka gani ba, baka ji ba, kuma ka ce haka abin yake. Darasi na huɗu in ji malam, takdhibul qa'ilina bil ifki. Qala ta'ala: laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibuna. Takdhibul qa'ilina bil ifki. Allah da kansa ya fito ya ƙaryata waɗanda suka ƙirƙiri wannan babbar ƙarya. Ashe Allah ne ya ƙaryata ka, ko mutumin kirki ne ya ƙaryata ka, ai zaka zamto abin kunya, zaka ji ka shiga damuwa, mutane su ringa gama kallon banza, kallon hadirin kaji. A ce kuma Allah da kansa ya zo ce kai maƙaryaci ne, waye sai daga baya zo ce kai mutumin kirki ne? Allah ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Tunda dai suna tuhumarsa da zina, to ai zina ba a tabbatar da ita a musulunci sai an kawo shaidu guda huɗu. Shaidun nan guda huɗu, da ɗaya daga cikin hudun zai ce eh, ni dai da na zo na gansu, ko da sauran su ce ni na zo na same su turmi a cikin me, kamar turmi a cikin taɓarya. Sai wani kuma ce a'a, ni da na zo dai na same shi na ga yana zuge wandonsa, amma na ga ita ɗin tana tuɓe. Ya gan shi yana zina? Bai gan shi ba. Kun sa abin da musulunci zai musu? Sai a kama guda uku a musu bulala, bulalan kazafi, duk da cewa gashi sun gani. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada'i, idan dai fa idh lam ya'tu bi shuhada'i, in bas zo da shaidun nan ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibuna. Waɗannan ba wai a gurin Allah ba, har gurin Allah ma makareta ne. A nan duniya makareta ne, har a gurin Allah ma su ne makareta. Makareta amma a wannan abu. Don wani zai ce to a shi kenan ga wasu sahabbai da suka sa bakinsu su ne makareta. A'a, makareta ne a me? A wannan abu. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar musu me? Haddin kazafi. Kun ji da Mistah ibn Uthatha da Hassan ibn Thabit da Hamna bint Jahshin, duka ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu haddin kazafi. Na biyar, wujubu tathabbuti min al-aqwali qabla nashriha. Ya zamto tilas, ya zamto wajibi mutum ya ringa samun tabbacin labarai da zantuka gabanin ya watsa su. Yanzu yan uwana, yaya muke a wannan zamani? Ai wato gwanan cewa shine mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa a bakinsa aka fara samun labari. Duk mutumin da yake da saurin ba da labari kuwa lallai zai zamto gawurtaccen makaraci a cikin mutane, saboda sai an samu sau da yawa yana ba da labaran da suke ba na gaskiya ba. Wannan yan uwana sunna ce ta Allah, haka rayuwa take. Duk mutumin da baya bi a hankali to ko zai ringa fadawa cikin kurakurai. At-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Bin abu a hankali a hankali daga gurin Allah ne, gaggawa kuma daga shaitan ne. Wa kana al-insanu ajula. Amma ɗabi'a ɗan adam shi mutum ne mai gaggawa cikin lamarinsa. To amma sai Qur'ani ce a'a, to amma wannan gaggawa tasa ba san ta ake ba, kaddara ce kauniya.
Amma shar'iyya cewa ana so mutum ya zanto mai bi a hankali. Wannan hadisi da na ja akwai saɓani tsakanin malaman hadisi a kansa, yayin da wasu ke inganta shi, wasu kuma ke raunana shi. Qala ta'ala, Allah ya ce walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Idan ku lura da zubin ayoyin wannan zance, za ga Allah na ta amfani da iz, iz ko a ayan farko Allah ce laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin. Abu na biyu, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada'i. Wannan ma sai Allah aya a wani guri kuma sai Allah ce walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Sai Allah ce id, ma'ana daga zaran da kuka ji, tun daga zaran jin wannan, ashe haka ya kamata ka ringa yi wa labarai tun gabanin wato aje ko ina ka kareta, tun gabanin aje ko ina ka me ka dakatar. Sai ba wai sai bayan ka gama ba da labarai sannan ka ringa cewa to ina ganin dai mai yiwuwa abin nan ba haka yake ba. Bayan ka ba da labarin, inna Allah ce walaula idh sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji shi ba take ba ku ce qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai dace ba a ce muna irin zantuka irin wannan. Wannan ma bai kamata ya zanto zantukan mu ne da kullum ba. Labarin kawai wane yayi laifi, labarin wane yayi ba daidai ba, za a rubuta mana lada in mun yi haka. Me amfanin haka? Yanzu a ce muna yawo cewa wane yayi kaza, me amfanin haka? Subhanaka hadha buhtanun azim. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha buhtanun azim, wannan ma wani gundireriyar ƙarya ce. Buhutan shi ma wani suna ne na ƙarya in ta zamto ta gawurta. Azim kuma gawurtacciya gingimemiya katuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da lafuza daban-daban wajen sukar wannan abu a cikin Alkur'ani. Darasi na shida, in ji malam, daga cikin abin da za mu koya, annahayu an isha'atil fahishati bainal mu'minina. Za mu ga yadda shari'ar musulunci ta hana yada alfasha bainal mu'minina. Duk wani abin da zaka yada ya zanto ka yada mai alheri. Idan aka yi alfasha, labarin alfasha ka yada shi ma laifi ne. To in ka ji labarin wani ya yi abin tsiya, to yaɗa shi laifi ne. Ba a so wato ka yaɗa alfasha a kunnen mutane. Kai da Allah ya kuɓutar da kai sai ka haƙura haka, sai ka yi godiya wa Allah. To don me za ka yaɗa wannan abu a kunnen mutane? Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, waɗannan da ke son wato alfasha, labari mara daɗi, labarin asha, labarin kuskure ya ringa yaɗuwa cikin mutane waɗanda sun kai imani, to su sani cewa duk da cewa labarin ma in haka yake, balle kuma ce labarin ba haka yake ba, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, a nan duniya da me da lahira. Azaba mai raɗaɗi a nan duniya, saboda in an san wane aikinsa yaɗa labaran ƙarya ne, ko da suna tabbata gaskiya ne, ba abin sha'awa ne a cikin mutane ba. Za ga ana masa kallon wato mutumin wanda bai san ya kamata ba. Kuma a in dai za ka ɗauki wannan a matsayin sana'a, to sai ka ɗebo ruwan da zai ruwan dafa da kanka wata rana. Kuma yan uwana, laifi kun ga shi wani abu ne wanda yake yana da shu'umci. Idan kai ka zamto kullum aikin ka zarge mutane, to ba abin mamaki ba ne ba sai Allah ya jarrabe ka da irin laifin da kake suka mutane. Magabata na cewa mun san mutane da yawa waɗanda suke laifi, amma yayin da su akan mutane Allah ya rufe bakinsu ba sa suka mutane, sai su ma Allah ya rufe mai laifukansu. Ya ce ko mun san mutanen da su suke ba suke yada mai alfashi a mai a cikin mutane, amma zantukan labaran wane yayi kaza, wane yayi kaza, Duk da yake cewa mutane ba san su da wato munanan hali ba, amma sai Allah ya tono munanan halinsu ya bayyana wa mutane sakamakon abin da suka zamto suna yi. Lahum azabun fid dunya wal akhirah, balle kuma a lahira Allah ba zai kama, ba zai ƙyale ka ba. Ashe yaɗa alfasha, yaɗa labarin da yake mummuna ba daidai ba ne ba, kuma yana iya sabbabawa mutum azaba a wuta, azabar wuta ranar gobe kiyama. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya fi sani, ku ba ku san komai ba sai abin da Allah sanar da ku. Darasi na bakwai, in ji malam: alhassu ala nafaqati ala al-aqaribi wa in asa'u. Qur'ani ya kwabi Sayyidina Abubakar: wala ya'tali ulul fadli ko me minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal yatama wal masakini fi sabi wal masakina ko wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Qur'ani yana wato zaburarwa, yana kwadaitarwa da a ringa ciyar da makusanta, ana taimaka musu. Ku sani cewa ya kuma wadata, yan uwanku, jininku, danginku sun fi haƙƙi a kanku sama da sauran mutane. Ko da zakka ce, duk mutumin da yake ba wajibinka ne ka ciyar da shi ba, in ɗan uwanka ne zaka iya bashi zakka. Kana birni, Allah ya wadata ka, akwai yan uwanka a ƙauye, zaka iya ɗaukan wannan zakka ka me ka ba su, ka wadata su. Yan uwanka na jini sun bi kowa haƙƙi a kanka gabanin wato sauran mutane. Kaga wannan yake gwada cewa Alƙur'ani ba wai ko shari'ar Musulunci ba wai ƙwace take so ta yi wa mutane da sunan zakka ba. A'a, so ma ake yi a rayar da kowa da kowa. Dan an ce ka karɓa, aka ce kuma amma ka ba wa ɗan uwanka yafi sama da ka ba wa bare. Wayan asa'u, ko da sun maka ba daidai ba, ko da sun maka ba daidai ba. Na takwas, bayanu sunnatillahi, bayanu sunnatin min sunanillahi aljariyati fil kauni, وهي أن الطيبين يجعلهم الله من نصيب الطيبات، والطيبات يجعلهن من نصيب الطيبين. قال الله تعالى: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Allah ce, ko kuma mu dawo fara daga bayanin malam. Malam ya ce wannan wato tsari ne na Allah wanda aka saba da shi. Kusan za a ga abokin damo guza ne, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Zama da maɗaukin kanwa yakan haifar wa mutum mai farin kai. Za a ga kusa mutanen kirki, za a ga suna dacewa da mutanen kirki, mutanen banza suna ɗiban mutanen banza ‘yan uwansu. Amma wannan fa general rule ne, wannan baya hana a ringa samun exceptional cases. Kaga mutum nagari amma ya auri mutumiyar banza, ko tsammanin yake mutumiyar banza kirki ce, saboda ta sa niƙabi, ta sa hijabi, ta ci safa, ta hari da ƙafa, ashe shedan ne a lallaɓe a cikin mayafi. Sai ta me, sai ta aure shi ko ya aure ta, ta gasa masa me wuta a hannunsa, ta ba shi wahala. Ana yawan samun irin wannan abu. Wani sai ce, kai, ashe masu addinin na mutanen banza ne. A'a, kai kuwa Allah ne ya jarrabe ka da ita, ba dole ya zamto haka ba. Alkhabisatu lil khabisina wat tayyibatu. Ba ganin annabawan Allah ma, Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falan yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Matan annabawa guda biyu, amma sai suka zamto fitsararru. Saboda haka ba wani mamaki ba ne ba a samu matan liman ta zamto wato fitinanniya a anguwa, tana haɗa gulma kullum aka yi adashe da ita, sai ta mai ci kuɗin mutane, ita ne mai shiga da fita da kai labaran mutane. Akan iya samun haka. Wannan ba zai zamto cewa ashe kai, ashe malamin mutum banza ne, shikenan da matarsa mutumiyar banza. Wa an laysa lil insani illa wa anna sa'yahu.
Tambayar da zaki wa kanki ko za ka yi wa kanka, nawa nawa aka samu matan malamai masu kirki? Sai an samu da yawa sa'an nan a samu mutumiyar banza. Wannan na ɗauke ta ne a matsayin misali, na ɗauke hakan ne a matsayin misali. Hakan nan matan sauran mutane ma. Amma general shine mutumin. Yanzu yan uwana, wani za ga abu wani abun da yake akwai wata yar uwa, kada wani ya zo tambaye ni ya ce min wace ce ta yi aure. Tana daga cikin abun da ta ɗauki tsawon lokaci take faɗa mana, take ce mana ita ba za ta iya auren namijin da ba shi da gemu ba. Ita namiji in ba shi da gemu ba ta baya mata kyau kwata-kwata. Wata kuma in ka je auren nata, daga cikin abin da ta ce maka, to ni dai gaskiya ina son ka, amma wannan buyaya gemu ina so ka rage shi. Shi za ka ga samari wasu sai sun yi aure suke tsayar da me, saboda an ce mata ba sa sau. Kaga ɗabi'a in ba ki son wannan sunna yana gwada cewa ba ki dace da me, akwai matsala. Ba haka ba? Akwai matsala. Hakan nan yan wani haka ja'a haka abun yake. Za ga wani ma da shi da matar da in ka ga baya wuta akan aje ayi fati akan in aka san a cikin bikin da za a je ayi fati, ayi waye, ayi waye, ayi waye, wanda a fasa auren. Wata kuma yana daga cikin sharaɗa ita za a shirya a tsara. Wata sai an yi kaza, wata ma na ruwanta da shi da mijin kafin a yi auren duka suna kwana tare, suna tafiya tare, a kwana tare, a tashi tare, a tafiya tare. Kaga akwai iya yiwuwar wani abu ya faru. Haka nan kuma za a zo a kwaci ba ya auren, ba abu ne dame su gai. Haka ne ci gaba, amma na me, na mai tonar rijiya. Wannan yana daga cikin abin da za ka ce masu aƙidar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin tausayi ne. Ya za a yi a ce wai suna son manzon Allah, wai su musulmai ne, amma kuma suna zagin me? Iyalan manzon Allah. Domin duk abin da nake baku labarin nan na cewa an saukar da ayoyi 18 a jere ana wanke na Aisha, a gurin su ƙarya ne. Har yanzu ta yi me? Ta yi zina, mazinaciya ne. Yan uwana, har biki suke yi na murnar zagayowar ranar halakarta. Wannan na Aisha, matar manzon Allah. In tambaye ku, ka zagi matata ka ce min kana suna? Eh? A ai ko ganin hadirin kaji kake yi matata, na san cewa baka ganin kimata, ko ba haka ba? Saboda haka yan uwana ba daidai ba ne ba. Al-khabithatu lil khabithina wat tayyibatu. Kaga idan suka ce da na Aisha mutumiyar banza ne, ta hanyar dan waken zagaye impliedly wa suke so su zaga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Allah wadannan kai lalace. Ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Waɗannan kan barrantattu ne, kubutattu ne kan abin da ake cewa akan su. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Suna da gafara a gurin Allah da arziki mai daraja. Na tara, ja'at mihnatul ifki muntawiyatan ala hikmatin ilahiyatin استهدفت إبراز شخصية النبي صلى الله عليه وسلم وإظهارها صافية مميزة عن كل ما قد يلتبس بها. فلو كان الوحي أمرا ذاتيا غير منفصل عن شخصية الرسول صلى الله عليه وسلم لما عاش الرسول تلك المحنة بكل أبعادها شهرا كاملا. ولكن الحقيقة التي تجلت للناس بهذه المحنة أن ظهرت بشرية الرسول صلى الله عليه وسلم ونبوته. Malam ya ce wannan labari na jarrabawa da manzon Allah da iyalansa suka fada da masauran musulmai, ai duk abu ne taɓa manzon Allah ya taɓa mu, ko ba haka ba? Akwai wato hikima da ke cikinta. Akwai hikima na Allah subhanahu wataala na so ya ƙara fito da cewa shi manzon mu sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, wato personalitinsa, shakhsiyarsa, wato tsarkakakkiya ce, zaɓaɓɓiya ce, kuma kubutacciya ne da duk wani abun da zaka iya tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙirƙiro wani abu da isar da shi wa mutane. Domin kun san wasu suna tuhumar manzon Allah, musamman waɗanda ba musulmai ba a wancan lokaci. Wasu ce wannan kawai waƙa ne, wani ya ce a'a koya masa aka yi, wani ya ce kaza kaza. Yanzu yan uwana, kamar da malam ya faɗa a dogon larabcin da muka karanta, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga aljihunsa yake samar da alkur'ani ko ayoyi, ya kuke tsammanin?
Wannan labari ai ko sakan ɗaya ba za a yi ba. Ana cewa an tuhumci iyalinsa, sai ya faɗi aya ce ka ame a gyara, ko ba haka ba? Amma da ya ce Alkur'ani manzon Allah baya cewa komai sai an ce masa ya ce, ko sai an saukar masa. Ƙur'ani ma ya yi alwashi cewa inda manzon Allah zai yi haka da kansa, da ba zai kare ba, da ba zai sha da ba zai sha da ko da kyar ba zai iya sha ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin thumma laqata'na minhu watin. Allah ce kuma ba zai isa gagare mu ba, ba ma shi ba, babu wani wanda ya sai ka gagare mu. Da a ce zai ringa kirkiran ƙarya yana jingina mana, da mun kama shi, in ji Allah, da mun kama shi da hannun dama, da mun yanke masa lakar wuyarsa. Ba ma shi ba, ba wani wanda ya isa ya gagare mu inda zai haka. Yan uwana, shi yasa kaga duk wanda ya ce shi annabin ƙarya ne, duk wanda ya ce shi annabi mai ƙarya ne, wato bayan da za a yi ya bar duniya sai Allah ya ƙaryata shi. Ko annabawa kala kala an yi dan da me da yanzu. Ko da ce mu yanzu a Najeriya akwai annabawa da yawa, duk bayan watanni 2 sai ka ji wani sabon annabi. Musamman yan uwanmu wanda muke zaune ƙasa guda da su, Kiristoci, suna fama da yawan waɗannan annabawan. Annabiwa ne, annabiwa ne, yana ba da labarin abin da zai faru, yana ba da labarin abin da zai faru, amma galibi ƙarya ƙarya ne, ko ba gaba wani calculation kawai zai yi na siyasa sai ya ce yana gani abu kaza zai faru. Shi yasa da wahala abubuwan ba sa faruwa, amma dai da ya ce Allah ya riga ya batar da su bayan da ka iya, ko ba haka ba? Ƴan uwana, yanzu ba kwa gani kwanakin baya a ƙasar Afirka ta Kudu aka samu wani rabaran ko fasto a cocinsa ya yi umarni wa duk wanda ke cocin cewa ya ce a fita a ci ciyawa, kuma a ci ringa ci da baki, a fita ana jan jiki, ana cin grass root, grass mai wannan ciyawar da ke kewaye cocin. Wai Allah ne ya umarce shi da yin haka. Gashi mun ga hotunan sa a intanet cewa sai aka saka suna mai ga mutum wani a ce maka Farfesa ne, ko wani katon likita ne, ko wani masanin tattalin arziki ne, ko wani masanin halayen dan adam ne, ko masanin halin mutane, amma yana ta mai cin ciyawa. Wai ɗabi'a ɗan adam ne, dole sai yayi bauta. Allah ya halicci ɗan adam baya iya rayuwa sai yana bauta ma wani abu. Ko dai ka bautata ma Allah ko ka bauta ma shirme, ko ba haka ba? Ba zai taɓa yiwuwa a ce ba za ka bauta ba. Sai ga wani gashi da hankali da wayo, gashi da tubarau, ya sa tubarau, ya ji wanka, ga fuskar sa tsab lafiya kalau, amma sai ka duba sai an jima ya gashi a bakin wani ɗaki yana bauta ma gumaka. Sai ka rasa ina kwakwalwarsa take, ina karatun, ina digiri, ina masters. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka dole mu ringa roƙon Allah subhanahu wataala wato shirya. Fa inda ma hasama alwahyu laghata alladhi dara hawla ummi almu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha, adat almiyahu ila majariha bainaha wa bain ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yayin da alqur'ani ya sauko ya gama yanke duk wani kunji kunjin da ake ta yi akan me Nana Aisha, to sai komai ya koma ya dawo kamar yadda yake a da tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin jita-jita yan wana musiba ce. Ku duba ku gani cikin abin da muka karanta na labaran nan, ba sai da abin ya shafi alaka tsakanin manzon Allah da bai ba da Nana Aisha ba. Wa fariha al-jami'u bi hadhihi an-natija ba'da tilka al-mu'anat al-qasiya. Duka kowa a garin Madina in dai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama sai da ya farin ciki saboda yanda Qur'ani ya gama fayyace komai. Amma kun sani ba sai an faɗa ba, munafukai waɗanda dama su suka kirkiri ƙarya za su yi farin ciki? Ba su ba farin ciki. Wa anna al-amra law lam yakun min indillahi ta'ala la baqiyat rawasib al-mihna fi nafsi rasul sallallahu alaihi wasallam bi sifatin khassa. Da a ce wannan abun ba wai abu ne da gurin Allah ba, da a ce ba dan Allah ya warware wannan lamarin ba, da burbudin wannan abun da ya ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce dai ko da ba a kawo shi guda huɗu ba, ko ba ce komai ba, da sai wannan abun ya yi tasiri hatta ga annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan akasa dhalika ala tasarrufatihi ma'a zawjatihi Aisha. Da wannan kuma labarin ko da ba tabbaci, da sai ya wato burkita wato jin daɗin zama da ake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matarsa Aisha.
Wa hakaza sha Allahu an takuna hadhihi al-mihna dalilan kabiran ala nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ga dama wannan abun ya zamto wato dalili ne akan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya dalili ne? Na'am, saboda mun Allah ya tsaftace manzon Allah, ya barrantar da manzon Allah, ya barrantar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fito zaɓaɓɓu, cikakku, nagartattu, tsarkaka, sai suka dace da gidan annabta. Shi yasa Allah ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku yi tsammanin cewa abun dukansu sharri ne, a'a, alheri ne. Yan uwana, dama haka Allah yake, idan yana so ya tsarkake bawa sai ya dora masa jarrabawa. Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah ke nufin sa da wani alheri sai Allah ya dora masa jarrabawa. Ma min musibatin tusibu almuslima illa kaffara Allahu biha an hatta shawkatun yushakuha. Babu wata musiba da za ta faɗa wa mutane musulmai sai Allah ya kankare musu wani abu na zunubinsu, hatta shaukatun yushakuha, ko da kuwa ƙayar da za ta soki mutum. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal. Waɗanda suka fi kowa shiga jarrabawa babu kaman annabawa, sai kuma waɗanda suka yi hali irin na annabawa. Manufar shine Allah subhanahu wataala ya wanke su daga kulakulansu, ya wanke su daga zunubansu, su koma ga Allah subhanahu wataala suna gareriya garau garau. Yan uwana, Qur'ani kuma da kansa yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Gashi na a gurare daban-daban Alqur'ani na cewa ba zai yi ba in dai wato kun ce kun yi imani to ba za a ƙyale ku haka kawai ku ringa cin samun abubuwa su ringa zuwa muku lumus ba. Domin wani ya ɗauka cewa kamar malami ne, wasu sun ɗauka cewa malam wane alamar da'awarsa na karɓuwa shine ya gan shi duk inda ya yi mutane suna bin sa, duk inda za shi ana raka shi, zai hau mota ƙasaitacciya, yana tafiya da tilin 'yan agaji a bayansa. Alamar da'awarsa shine ya gina gidan sama, komai ya tafiya wa malam baya fama da talauci. Wannan alama ce ta cewa Allah na san sa. Na alamar wadata alama ce cewa Allah na san mutum. Alamar ɗaukaka a duniya alama ce ta Allah na san sa. In wani Allah shi ya san wanda yake so, Allah kuma shi ya san wanda ya fi kowa tsoronsa. Ghazwatul Hudaybiyya, mun zo ƙarshen wannan labari kenan. Za mu tsallaka zuwa kuma wani labarin na daban. Malam ya ce Ghazwatul Hudaybiyya, yaƙin da ake cewa suna al-Hudaybiyya. A wani lokaci kuma malamai kan kira shi da sulhul Hudaybiyya, wani sulhu da aka yi a gindin wani guri da ake ce masa Hudaybiyya. Wani zai ce a'a, duk labaran manzon Allah yaƙi ne kan ko ba maganan gina kasuwa, ba maganan gina burtsatse, ba maganan samar da hanyoyi. Yan uwana, duk wannan ana cikin gwagwarmayar mai gina daular musulunci ne, gwagwarmayar gina mai daular musulunci tsawon shekara barkatai, tsawon shekara 23, ko ba haka ba? Ai ko yar wannan daular da ake cewa a Najeriya, ba Turawa sun mai mallake ta tsawon shekara sama da 60 ba ko gabanin a haɗe ta ta zamto daula ɗaya. Wannan fa ɗaya ce ƙasa a cikin daulolin mai duk abin da ya faru a wancan lokacin duk ya kukuwa ne. Labarin yadda aka ci garin Bauchi, labarin yadda Turawa mulkin mallaka suka ci garin Kano, labarin yadda suka ci garin Sokoto, labarin yadda suka biyo sarkin musulmi Attahiru har zuwa Gombe, labarin yadda aka shuka shigo, duk labarai ne na sun kama wannan, sun kashe wannan, sun bi wannan, sun harba wannan, sun zalunci wannan, duk labarin kenan. Wannan fa Najeriya ne. Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya gina daula wa duniya ne baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mun aiko manzon Allah, inji Allah ne, zuwa ga duniya baki ɗaya, yana mai bushara, yana mai gargaɗi. Saboda haka shi yasa zaka ji a cikin kuma yaƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantar da wasu abubuwa na zamantakewan da mutanen baya za su yi amfani da shi. Ismul ghazwa wa zamanuha wa sababuha wa ahammiyatuha.
Malam ya ce to gashi zan kakkasa muku zantukan gaba gaba. Sunan wannan yaƙi za ku ji me yasa ka kira wannan yaƙi da wannan suna, wa zamanuha, wani lokaci aka yi, wa sababuha, me ya jawo wannan yaƙi, wa ahammiyatuha, menene mahimmancin wannan yaƙi a cikin tarihin musulunci. Al-Hudaybiyya ismu bi'rin ala bu'di 22 kilan ila shimal al-gharbi min Makkata ala hududil harami. Malam ya ce al-Hudaybiyya ismu bi'rin, sunan wata rijiya ne, ala bu'di 22 kilan, wacce take da nisan kilomita kenan 22 ila shimal gharbi Makka, wato ta ɓangaren a shimal gharbi, arewa maso yamma, arewa maso me, maso yamma, northwest kenan ko, na garin Makka. Mana gurin na kusurwar garin Makka ne ta ɓangaren arewa maso yamma. Daga garin Makka zuwa gurin ta ɓangaren arewa maso yamma kilo 22. Wa summiyatul ghazwa bi hadha al-ismi, an kira wannan yaƙi ne da wannan suna, li'anna Quraishan mana'at ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama wa ashabahu min ad-dukhul ila al-harami wa hum fi hadha al-makan. Saboda Qurayshawa sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa shiga harami, shiga yanki mai alfarma. Kun san garin Maka, duk da yake cewa sunan garin Maka, amma bayan masallacin kuma akwai kuma wani yanki a garin Makka inda ake kiransa alharam. Gurin nan da ba a farauta, gurin nan da ba a cire mai ciyawar gurin, ba a sare bishiyar gurin, gurin nan da Alkur'ani ke cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Yan uwana, wanda Allah ya ni'imta shi da zuwa garin Makka zai ga in daga Jidda ne ko daga Madina ko daga Ta'if ko daga ko ina ne ma, zai ga wato wani boundary ana sakawa, hududul haram, haram boundary, ma'ana cewa wannan gurin yana da alfarma sama da sauran gurare. Har ma wasu malamai ke cewa da sallah a gurin da sallah a cikin harami duk matsayinsa ɗaya ne, duk matsayin abu mai ɗaya ne. Saboda haka mutanen garin Makka Allah ya ba su wannan falala, hatta masallatayensu suna da daraja da kimar da sauran masallatayya ba su da shi a duniya, cewa in su kai sallah ɗaya a ciki tana daidai da sallah 100,000. Malamai sun gaba dalili da cewa Alkur'ani ya ba da labarin cewa Allah ya yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tafiyan dare daga haram zuwa Baitul Aqsa, Baitul Aqsa, Baitul Aqsa ko masallaci Masjidul Aqsa, ba masallacin Qudus. Qur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah ce tsarki ya tabbata wa Allah, allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiyan dare da bawansa, min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma. Duka kuma malaman tarihi sun yarda cewa wannan tafiya da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi ta ne daga gidansa, ba daga masallaci ba. Kamar Qur'ani yana cewa gidan ma sunansa mai harami ne. Shi yasa Malam bin Baz da yawa daga cikin malamai suna cewa dukan garin Maka duka da alfarmar wannan sallah da ake samu ta lada 100,000 kan sauran sallolin da ba a gurin ba, inda ban da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Wannan karatun fiqhu ne, sai ku tura wa Malam Shaya'u gobe in ya zo karatu sai ya kara muku bayani. Li'anna Quraishan, na'am, saboda Qurayshawa sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kada ya mi daga wannan guri, kada ya kara motsawa ya je zuwa ga cikin Makka. Wa qad kanat fi shahri dhil qa'da min sanati 60 min al-hijra. Wannan abu ya faru ne a watan Zulqa'ada a shekara ta 6 bayan hijira, ma'ana bayan hijira, wa ma'ana saura Zulqa'ada shine watan me, watan ƙarshe.
Ƙarshen shekara ta shida, daga nan sai shekara ta bakwai. Wa sababuha, abin da ya jawo wannan yaƙi, anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad azama ala al-khuruj ila Makkah al-mukarrama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azama zai je Maka lil umra, dan yayi umra. Fanadaban nasa ila zalika, sai ya wato yi wa mutane, kwadaita wa mutane cewa ya kamata duk mai dama a fita. Wa kharaja ma'ahu qurabata 1400, kusan mutum 400 suka fita tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru, manzon Allah ya gani ne a mafarki cewa gashi yana dawafi. Kun san kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, saboda haka ya san abin da ake nufi shine ya je ya umra. Abin nan kamar da Qur'ani ya ba mu labari, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhuluna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Qur'an da ya ba da labari, manzon Allah, Qur'an manzon Allah ya gani a mafarki. Wa qad kana li hadha al-amal min rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa azmihi lil khuruj ila Makkah wa ada'i al-umra ahamiyatan azima. Lalle wannan fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar yi ko yayi ma, wato akwai tana da muhimmanci a siyasance, wato muhimmanci mai matuƙar girma. Faqad kana fihi izharun li ta'zim al-bayt al-haram wa makanatuhu fi nufusi wa makanatihi fi nufusi al-muslimina. Na farko dai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada wa duniya cewa duk da yake cewa yanzu ba shi ne yake kula da wannan ɗakin ba, ko ba na ƙarƙashin daular musulunci ba, amma dai kowa ya sani cewa duniyar musulmi tana girmama wannan ɗakin. Waraddun ala ma turawwijuhu Quraish عن المسلمين أنهم لا يحترمون البيت ولا يعرفون حرمته. Sannan kuma akwai raddi wa Qurayshawa da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙoƙarin batanci a idanun sauran duniya cewa ai wannan manzon bai damu da ɗakin Ka'aba ba, baya maganin darajarsa, ba ma ya maganin wato kibarsa. Wannan kawai daga cikin abin da sa Larabawa su kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san wato abokin hamayya idan ya rasa abin da zai faɗa a kanka sai ya fara kama kame. Yanzu kamar ahalus sunna ne, idan ana so a haɗa su da sauran al'ummar musulmai faɗa, sai a ce ai ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ka ke ce muku ba? Ba a ce muku makiya manzon Allah a duniya kowa na sani. Yanzu dan uwana, in a ce kana bin mu a cikin wannan karatu ko kina bin mu a cikin wannan karatu, a ce maka wai mu makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ta yaya? Ta yaya? Don Allah yanzu da mai tiƙa rawa yana faɗuwa ko yana rawa yana juyi yana kiɗa, da mai karanta wa mutane labaran manzon Allah da yanda ya kamata a mu'amalanci manzon Allah, wai waye mai san manzon Allah cikin mu? Thumma inna khurujahu fi hadhihi al-ghazwa azharat quwwat al-muslimina wa makanatahum fi arja'i al-jazira fi al-waqt alladhi qad fashila fihi mushriku Makkah ومن شايعهم في غزوة الأحزاب وعادوا مدحورين مهزومين. Sannan kuma akwai manufa ta siyasa, siyasar da ke ciki manufa a cikin wannan kuma kun san dai ɗazu muka gama labarin cewa an kammala yaƙin Badar, musulmai sun ci nasara. Uhudu an zo an yi kare jini birime jini, an zo an yi yaƙin Ghazwatul Ahzab, sun gama shirya amma ba su ji da daɗi ba. An zo an yaƙin Banu Mustalik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci mai nasara a kai. To kuma cewa sannan kuma domin su Quraysha suna cewa ai sun zo sun gama da manzon Allah, irin ɗan labaran da ake yadawa cewa an ji an ritsa manzon Allah, an yi masa kace kace a gari, manzon Allah sai ya zo garin Makka da ƙarfinsa saboda a gwada wa duniya cewa lalle fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Kasan hatta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai zagaye ɗakin Ka'aba a shekarar da take gaba da wannan shekarar, wanda labarin zai zo nan gaba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji labarin cewa ana ta yada jita-jita, ai cewa da ya zo ya koma garin Madina abubuwa sun rikice masa, da ƙyar ke samun abin da zai ci, ya zama ƙwarangwal, in gan shi ya zama siriri, kai ka ce iska ta me za ta ɗauke shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce haka za su faɗa, sai ce to shikenan, in mun je za mu ɗaki zagaye ɗakin Ka'aba, domin Qurayshawa sun zo sun kewaye ɗakin Ka'aba suna kallon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, suna kuma so su ga manzon Allah, tsawon shekaru ba su gan shi ba. Sai manzon Allah ke cewa to in mun je za mu yi, kowa sai ya buɗe Allan kafaɗarsa na hannun dama ya saba wato zaninsa ko mayafinsa. In kuma za a zagaye ɗakin Ka'aba, a zagaya da gudu-gudu mai sauri-sauri, kamar da Imam Muslim ya rawaito. Manzala ce: "Irmilu liyaral mushrikina quwwatakum." Ku taka da jikinku, ku taka, liyaral mushrikuna quwwatakum, dan mushrikai san cewa har yanzu da sauran ƙarfin ku, in ji manzon Allah. Lafiyar ku kalau, kuna nan lafiyayyu, ba ku gamu da me ba, da cuta ba. Kaga wannan ma manufa ne ta me? Ta siyasa. Me yasa har yanzu muke yi? Saboda manzon Allah ci gaba da yi, sahabbai sun ci gaba da yi. Khairul huda huda Muhammadin. Yau karatun mu dole ya tsaya a nan gurin, kuma a tsakiyar zance, saboda lokaci yayi. Sai mun bari zuwa sati na gaba mu ji ƙarshen zance da kuma bayani akan wannan yaƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هادي. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هادي.
Across ocean.